Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Ji abin da yake faɗi cewa ba mahaifinsa, malamin mu baki ɗaya, kafin ya rasu ya ce masa abubuwa uku ya fito da su, ya kira mutane sun kasa fahimtarsa. Ai kun ji irin zancen da yake faɗi. Yau abubuwa uku nan mai da Malam Abubakar Gumi ya kira zuwa gare su wanda mutane ba su fahimce su ba. Shi ya faɗa a zancensa. Da maganar dawowar Annabi Isa, ya ce shi bai yarda da wannan ba. Inda har ya sa a rubuta a cikin tafsirinsa in sahha. Ko? Da wacce? Da maganar riba ta banki, cewa kuɗi abin nan harkar riba da take ta banki ta fulus ta kuɗi ba riba ba ce. Shi ma Malam Abubakar Gumi yana kan wannan zance. Da kuma maganar da ya yi cewa siyasa ta fi sallah, cewa mutane wai duk sun kasa fahimtar wannan. To dan Allah, in banda dai ku ƙyale wannan zance, nassi ne na Alƙur'ani ko kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan? Ijtihadi ne na malami. Kuma wannan misali, wannan maganar, Allah ji kan malam, kuma a matsayinsa na ɗan adam ba wani abu ba ne shi a rayuwar tasa, ai wasu sun masa inkarin abin da ya ambata. A nan na baku labarin yadda aka yi da shi a gabansa a majalisarsa yana karantarwa, da ya kawo zancen Annabi Isa alaihi salatu wasalam cewa ba zan shi bai yarda da hadisan dawowar Annabi Isa ba. Wanda suke a Zaria sun san Malam Ahmad Kauru. Na ji shi da kunne na a kaset, a gaban malamin yake faɗi. Ya ce, "Malam, hadisin da yake cikin Bukhari da Muslim, ka ce masa in saha, baka yarda da shi ba?" Sai ce, "Eh." Ya tsaya akan haka. Ahmad Kauru ya ce, "To in dai ka tafi akan wannan, daga yau ni na fita daga ɗalibanka." Ya ce, "Je ka." Kaga wannan a gabansa fa a rayuwarsa an masa wannan inkari. Haka ya kamata a fahimta. Malam Allah gafarta masa. Ba wai annabi ne aka turo mana a Najeriya dole kowa sai ya bi shi. Ballantana ɗansa da bai karatun da uban nasa ba. Ku ƙyale ma dai wannan zance, ba na son in shiga zancen. Amma dai gaskiya maganarsa duk mai jinta ya san ba magana ce ta wanda ya karatu a musulunci da zurfin da ya kamata irinsa ya kamata a ji a gunsa. Ko a usulul fiqh, ko a hadisan, ko a menene. Maganganun malamai ba haka suke ba. Har maganar cewa siyasa ta fi sallah kuskure ce. Ba magana ce da ta itlaqat ne cewa abu kaza ya fi kaza, nassi ne yake faɗa, ba ijtihadin malami. Babu wani malami da ya taɓa faɗin wannan cewa siyasa ta fi sallah. An masa tawili, an karɓa cewa abin da yake nufi shine da ku ƙi shiga harkar siyasa har a fi ƙarfin ku a zo a hana ku sallah, gara ku shiga harkar yadda za ku yi ƙarfi ku yi mulki yadda addinin musulunci zai yi. Wannan shine tawilinsa. To kuma wannan za a iya faɗinsa ba sai an faɗi cewa siyasa ta fi sallah. Ko ba haka ba ne? Haka itlaqin ake magana, itlaqin kuskure har yanzu ana nan a kansa. So wannan ba wani abu ne za a zo a yi ta burga cewa ma'anar ilimi shine ka zo ka saba wa malaman duniya kuma ka ce wai ba a fahimce ka ba. Wannan kuskure ne. Yawwa. Har haka nan maganar ribar banki, duk malamai sun masa raddi. Malamai sun masa raddi. Dan ana shiru ba a faɗa saboda girmama malam, baya nufin cewa haka abin yake a karance. A zube karatu za ku ga matsalolin yadda suke. Yau ba magana ce ta kawai na kai matsayi kaza to shikenan ni ne zan faɗi kaza, ni ne muftin mutane. Da naɗin wa? Allah ya kyauta. ‘Yan uwa musulmi, ku yi karatu. Na'am. Shi bai haƙiƙance ba. Malam Abubakar Gumi ba mai haƙiƙancewa ba ne. Mutum ne mai iya tafi da mutane. Ba zai zo ya zauna ya ce mutane faɗa. Kaza su wane, kaza su wane, kaza, baya faɗa. Haka cikin nutsuwa zai faɗi ra'ayinsa. An karɓa, shikenan. Ba a karɓa ba, shikenan. Ai mun zauna a gabansa. Alhamdulillah, ina cikin wanda suka zauna. Muna karatu a Zaria. Ana cikin lecture ma za mu bar lecture mu shiga mota mu tafi tafsiri Kaduna. Kuma mu dawo Zaria mu sha ruwa. Ana tafsiri. Duk mun yi waɗannan abubuwa. Haka ba wani abu ne da za a zo da shi daga baya. Malamai masu ɗora mutane akan hanya ne, ba su ake bi a bauta musu.
Haka in mutum ya faɗi gaskiyar da shi yasa ai idan ba mu sa Ƙur'ani da hadisin ko da wannan matatar ilimi ita ce bin su Abubakar da Umar, fahimtar su ga Ƙur'ani, fahimtar su ga hadisai, ko ita ce matatarka. To in baka bi wannan ba, me zaka koma? Zaka koma ra'ayinka shine addinin musulunci. Shi yasa za su halatta komai ko da ya saba wa nassi. Malami ko mai girmama Qur'ani, Allah ba zai ce abu kaza haramun, wani malami ya zo yana baka fatawar ai ba komai zai iya halatta, larurar zamani ce, in ba ai kaza ba kaza da kaza. Na'am, na sani akwai fiqhu, akwai usulul fiqh, qawaid fiqhiyya, maqasid shari'a, duk mun karanta su, ba bako a cikin waɗannan abubuwan uku an karanta. Amma tsarkin manhaji shine abin da yake yayi daidai da abin da magabata suka fahimta. Ka san in an faɗi cewa yayi daidai da Qur'ani, yayi daidai da hadisi, sai ka ji suna cewa wai ana tura yara su riƙa cewa wai mu ma za mu karɓo ta inda su suka karɓo. Wannan ƙarya ake wa salafiyun a ce wai haka suke kira. Cewa an ce wai kowa ya je shi ma yadda Imam Malik ya fahimci Alƙur'ani ni ma zan iya fahimta, wane ni? Ni ban isa ba. Imam Malik ba zan ja da shi ba. Babu wani a cikinmu da ya kai ilimin Imam Malik ko ya kai ilimin Shafi'i, su Ahmad bin Hanbal da zaka ji an ce wai su hum rijal wa nahnu rijal na'khudhu min haythu akhadhu, mu ma za mu ɗauko ta inda suka ɗauko. Ana tuhumar salafiyun wai tarbiyyar su kenan, wannan ƙarya ce. Ko a zo a yi ƙarya a ce salafiyun masu bin abi mazhabar salafin nan suna hana mutane bin fiqhu. Babu. Shi wannan abin da ya saba wa Qur'ani, ya saba wa hadisin, a fito da shi man daga littafin fiqhu. Ai babu shi. Ba daga littafin fiqhu ba ne. Ra'ayoyi ne na shi mai wannan magana yake so a karɓe su haka kawai. Kuma maganar harkar haɗin kai da Shi'a, wannan wani abu ne da wasu sun gwada. Eh, wasu sun gwada, su Qaradawi sun gwada. Har suka yake yi da cewa dan me yasa za a bar ga kafirai suna ta yaƙar mu, ba za ku zo mu haɗa kai a daina a ajiye wannan harkar sunna da Shi'a ɗin nan. Duk magana ce fa ta siyasa, duk ku ajiye ta kawai, a ajiye ta. Harkar Shi'a da sunna ba harka ce ta zagin sahabbai kawai ba. Shi'a ba maganar zagin sahabbai ce ta raba su da sunna ba. Asalin addinin Shi'a, fikirar thought ɗin gaba ɗayansa ya yi munaqaba, ya warware addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi addini ne da ya ginu akan rukunan musulunci. Rukunan musulunci guda nawa ne? Biyar. A ina za ka same su? A Ƙur'ani akwai su ko babu su? Da tauhidi, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Akwai a Ƙur'ani ko babu? Fa'alam annahu la ilaha illallah. Ko? Muhammadur rasulullah wallazina ma'ahu. In ka zo sallah, ga ta nan a cikin Alƙur'ani, wa aqimus sala wa atuz zaka, ka samu uku. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, ka samu azumi ko baka samu? Saura ne haji, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilayhi sabila. Rukunan nan duk ga su a cikin Alƙur'ani. In ka ɗauko rukunan imani, akwai su a Ƙur'ani ko babu? Suna cikin Alƙur'ani. Ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qablu wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dalalan ba'ida. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Ba an samu shida ba? Rukunan imani ba ga su ba? To a gun Shi'a, rukunan addini su kuma za su ce maka da tauhidi da adalci da imama da nubuwa. To me suke nufi? Adalci, ai tauhidi shine a yadda da Allah ba tare da siffofi ba. Allah ba shi da siffofi. Kar a dangana masa sunaye da siffofi. Wannan a gun Mu'tazilawa suka ɗauko. Aƙidar Mu'tazila ce. In ka duba littafin Muhammad bin nan Muzaffar, wanda shine abin nan ya sunansa, kamar ka ce textbook na Shi'anci a zamanance. Muhammad Rida Muzaffar Sunansa kenan Muhammad Rida Muzaffar. Littafinsa da ya rubuta akan shi'anci shi ne dai ba wani ɗan shi'a da zai musa maka wani littafin cewa littafinsa. Duk ya faɗi waɗannan ƙa'idoji. A cikin darussanmu na Minhajus Sunna kuma mun karanta daga Biharul Anwar, an karanta ƙa'idoji da dokokin da Mu'tazila suke tafiya a kai. Muhammad Baqir al-Majlisi ya ce wannan abin da suke kai shine imamiyya take kansa. Da hakan magana ce a nan suka ɗauko. In sun ce al'adulu shine ƙaryata ƙaddara, ba imani da ƙaddara, cewa ayyukan bayi Allah ba ruwansa da su, bai ma san da su ba sai bawa ya aikata aiki sannan Allah yake sani. Shine ma'anan al'adlu a wurin su, nafiyul imani bil qadar. Yanzu ina zaka samu wani a cikin Alqur'ani? Sannan maganar nubuwa, eh, akwai nubuwa, shine imani da annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai suka ce al-imama. To a nan ne zancen yake. Al-imama shine wajibi ka yi imani da shugabancin Aliyu ɗan Abi Talib da zurriyarsa, ‘ya'yansa su 11, in ka haɗa da shi 12. Wajibi ka yi imani da wannan cewa bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Aliyu ya wajaba ya zama shine khalifa ba Abubakar ba. Shugabancin Abubakar zalunci ne, kafirci ne. Shugabancin Umar zalunci ne, kafirci ne. Shugabancin Uthman zalunci ne, kafirci ne. Don haka dole ya zama Aliyu ne, kuma Aliyu bayan shi sai Hassan, sai Husaini, sai Ali ibn Husain, sai Zaid shine Zainul Abidin, sai Al-Baqir, sai Ja'far Sadiq, sai Musa Al-Kazim, haka har zuwa abin nan Al-Hasan ibn Ali Al-Askari shine na 11. Suka kudurta cewa kuma akwai wani shine Muhammad ibn Al-Hasan, wanda shi ibn Al-Hasan din bai taba haihuwa ba, shi Muhammad shi Al-Hasan Al-Askari bai ma taba haihuwa ba, amma suka yi ƙaryar cewa yana da ɗa. To suka ce duk wanda bai yarda da wannan imaman guda 12 ba kafiri ne, ba mumini ba ne, ko ba zai shiga aljanna. To dan Allah ta ina za ku haɗa kai da wannan? Kuma har Khomeini ya mutu yana kan wannan zance. Shi bai san meye Khomeini ba, bai san aqidun Khomeini ba, bai san littafan Khomeini me ya faɗa akan Aisha da Abubakar da Umar da Uthman, me ya faɗa akan su. Zai ce ai wai Khomeini ya zo ya hana su zagi. To sun hannu? Shi yanzu in sun je mitin ɗin sai ya hana su ya gani. Shine su Qaradawi suka ambata. Sun ce sun gwada, sun yi, sun yaudari su Shaltut. A nan muka karanta fatawar Shaltut da Muhammad Taqi Al-Qummi shi ya rubuta ta. Wannan fatawar da ake dangana wa Shaltut ƙarya ce. Shi Shekhin Azhar bai faɗe ta ba. Muhammad Taqi Al-Qummi mutumin Iran shi ya zo rubuta wannan fatawar, suka ce Shaltut ne ya faɗa cewa ya halatta a bauta wa Allah da mazhabar Jafariya. Har suka yaudari mutane aka zo ana koyar da ita a Azhar. Amma suka ƙi yadda a koyar da mazhabar Shafi'iyya a Iraki, a Najaf ko kuma a Qum a Iran. Har yau, har yau, to ina zancen haɗin kai? Su maganar haɗin kai a gunsu ita ce a zo a yaba wa ƙasar Iran, tana da ƙoƙari, tana kaza, tana kaza, su ne masu adalci, ba sa cutar kowa, kaza da kaza. A sassauta magana a kansu yadda 'ya'yan musulmi za su tashi su tafi can karatu kuma su je su ɗauki aƙidarsu su ma su zama shi'a. Wannan shine haɗin kai.